Bitar labaran mako daga MGR Broadcast tare da ni Fatima Adam Aliyu. Ga takaitattun manyan labaran mako da suka fi jan hankalin jama'a a makon da muka yi bankwana da shi. Ministan yaɗa labarai da wayar da kai Mohammed Idris ya bayyana cewa gwamnatin tarayya ta ƙarfafa ayyukan tsaro a yankin Arewa ta Tsakiya bayan hare-haren da suka yi sanadin mutuwar kusan mutane 75 a jihar Kwara. A cewarsa, an ƙaddamar da sabon shirin tsaro mai suna Garkuwa Sabana, wanda ya haɗa da tura sojoji, 'yan sanda da jami'an Rundunar Tsaron Daji na ƙasa domin ƙara tsaro da kare fararen hula a yankuna da abin ya shafa. Haramcin naɗin Naira domin wulaƙantawa. Central Bank of Nigeria ya haramta naɗin takardun Naira ko lalata su domin wulaƙantawa. Duk wanda aka kama da aikata wannan laifi zai fuskanci tarar Naira 50,000 ko zaman gidan kaso na tsawon watanni 6 ko kuma duka biyun. Hukuncin ɗaurin Samha Inuwa. Babbar Kotun Tarayya da ke zamanta a Kano ta yanke wa jarumar Kannywood Samha Inuwa hukuncin ɗaurin watanni 6 kan laifin wulaƙantawa da lalata takardar Naira. Mai Shari'a S.M. Shu'aibu ya yanke hukuncin ne a ranar Juma'a, 13 ga watan Fabrairun shekarar 2026, bisa tanadin Dokar Babban Bankin Najeriya ta shekarar 2007. Gobara ta sake tashi a Singa Market. Gobara ta sake tashi a Singa Market gidan gilas, inda gwamnan jihar Kano, Abba Kabir Yusuf, ya kai ziyara wurin yayin da wutar ke ci gaba da lalata shaguna da dukiyoyi. Gwamnan ya yi kira ga gwamnatin tarayya da ta gaggauta samar da na'urorin kashe gobara na zamani, ciki har da tallafin samar da jirage, domin hana maimaituwar irin wannan ibtila'i a manyan kasuwanni. Daga ƙetare kuwa, ƙasar China ta soke harajin shigo da kayayyakin Afirka. Shugaban ƙasar China Xi Jinping ya sanar da cewa ƙasarsa za ta soke dukkan harajin shigo da kaya daga kusan dukkan ƙasashen Afirka, matakin da zai fara aiki daga ranar 1 ga watan Mayu. An bayyana haka ne a yayin taron shekara da shekara na African Union da ake gudanarwa a Addis Ababa, inda aka bayyana cewa wannan mataki zai buɗe sabbin damammaki da bunƙasa tattalin arzikin Afirka. Duban jinjirin watan Ramadana a Saudiyya. Supreme Court of Saudi Arabia ta yi kira ga dukkanin Musulmai a faɗin ƙasar Saudiyya da su duba jinjirin watan Ramadana da yammacin ranar Talata, 29 ga watan Sha'aban shekara ta 1447 bayan hijirar Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda ya yi daidai da 17 ga watan Fabrairun shekarar 2026. Waɗannan su ne manyan labarai na wannan mako da muka yi bankwana da shi daga nan MGR Broadcast. A madadin wanda ya tattara labaran Gaddafi Isiyaku Muhammad tare da sauran abokan aiki da suka bayar da gudunmawa, ni Fatima Adam Aliyu nake cewa ku ci gaba da bin MGR Broadcast a duk shafukan sada zumunta domin samun zunzurutun labarai da rahotanni masu zafi. Muna muku fatan alkhairi, sai mako na gaba idan Allah ya kai mu. Na barku lafiya.